الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Hadaran babanmu Alhaji Gado NDC, Allah ya kara kiyaye shi, kuma Allah ya kara musu alfarma, ya musu jagora gaba da baya. Hadaran shehunmu wanda shi ne limamin in kai na Tijaniya ne a Ghana baki ɗaya, wanda ba shi nan jasadiyan, amma yana tare da mu ruhiyyan, saboda imdadi da muke samu daga gare shi. Za'imul harkar Tijaniya a Sheikh Abdul Wadud Sisi Zaman, hafizahullah. Hadaran babban sarkinmu, sarkin 'yan tarika a Kumashi, Alhaji Kabir Al'amir, hafizahullah. Hadaran malamin da ya kaddamar da ni, wanda malam ke mai take da cewa hujjatullahi alal munkirina, Sheikh Iklir Sa'id Sisi. Hadaran faudanmu Malam Abdulaziz Ofa da mataimakin shi Malam Ibrahim Jomo, ga dama na Malam Sirrin Mai, wanda nake ce mai imam don diyan na'ibi ne, Malam Muhammad Nazir, imamu na Majma Sheikh Islam, wanda ake masuna da Malam Ofa Young Sisi.
Shehu Tarika.
Shehu Tarika, masha Allah. Ga babban malaminmu, a kanin babban malaminmu, limamin faila na Kumashi, Sheikh Muzammil, Malam Adam Sisi Baba.
Sheikh Muzammil.
Cikin littafi ne ko kuwa a suna kan book, Malam Adam Baba ne, a ba Sisi ruwa. To Allah kiyaye shi. Malam Shu'aib da Malam Harun Sharif da sauran maluma da sabon ango, duka ina muku sallama ta musulunci. Malam Abdullah sahibul himmati, duka suna nan, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kamar yadda Malam Haruna ya yi haka zan daga extension an bani tambaya kan ina hukuncin wanda ya yi ma manzan Allah kariya. To gabanin ja hadisi ɗaya mu fassara wannan, akwai wata waƙi'a wanda yake ta haɓa nan Kumashi da Akra. A Kumashi nan wani malami labari zai wuce wurin masallatai yanzu. Sai malamin na cewa laula an ashukka ala ummati, ba don ina shakkan al'umma na ba, la'amartuhum bisiwak, da na hore su su rinka cin asawaki. Malamin da ya ji haka sai ya shiga yayi mai gyara. Zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in baka fahimci ba kaka fahimci.
A Accra kuma malami na karatu da yara, yana ja suna ansawa, yana cewa al-muslim man salima al-muslimuna bi lisani. Musulmi shine wanda ya yi ma musulmai sallama da harshensa, wa yadi, ya sa musu hannu, wannan sai ajma'in, in zai wuce akwai jama'a sai ya musu sallama. Ina jin wanda ya kawo wanga zance kusan mutane da yawa sun san shi a nurin zamani. Shi ya kawo wanga zance, ce a kira haka aka yi. To wa'annan karya ne da ake yi bisa kan rashin fahimtar maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ko kayi haka, kayi mu manzon Allah karya. Manzon Allah kuma yana cewa man kazzaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Wanda yayi mini karya kan da gangan, wayan na kuskure ne, to falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya nemi mazauninsa a cikin wuta. Ma'ana shi ya zama da wuta tunda ya sani yake ma manzon Allah karya. To Allah kada ka sa ko da rana ɗaya ni ma manzon Allah karya. Zance na biyu shi ne na samu call yau daga KNUST game da karatun da muka yi, wai mu ce bid'a akwai hasana akwai sayyi'a, amma ga wani ya ce karya nake yi, ya zo da littafi. Shi sa me zan ce? Sai ya ce ai zuwa shi ma ya zo da bid'a, ba littafi ya zo da shi ba. To tambaye shi wa littafin manzon Allah ya buga. To a shi bid'a to hasana ba ga shi ya zo da shi gaban ka. To amma da sauran haka shi ne shi ya riƙa nashi. To Allah ya sa mu gane. Akwai ka'ida wanda malumman duniya gaba ɗaya sun yarda da shi, shine tarkul Mustafa sallallahu alaihi wa sallam li fi'lin min al-af'ali la yadullu ala hurmatihi. In manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai yi wani abu ba, bai gwada abin haramun ne. Wanda shi ne ka'ida. Abin da manzon Allah bai yi ba, bai sa mu ce wannan abin haramun ne. Sai dai in manzon Allah ya hana, lokacin abin ya zamo haramun. A karatunmu daga can mun nuna akwai maslaha wanda yake Ƙur'ani ya tabbatar, hadisi ya tabbatar. Akwai wanda Ƙur'ani ya kore, hadisi ya kore. Akwai wanda Ƙur'ani bai tabbatar ba, bai kore ba, hadisi bai tabbatar ba, bai kore ba. Wannan Allah ya bar mana yanda za mu yi addininmu ya tafi. Bismillah. To shi sa in an ce akwai bid'a hasana da sayyi'a, ba mu kawo karya ba ne, mu ambaci sunan manya-manyan maluma waɗanda suka kassama bid'a ila hasanati wa ila sayyi'a. Akwai daga gare su Izzuddin ibn Abdussalam rahimahullah, shi ya ma kassama bid'a ne har zuwa kashi biyar. Yace akwai bid'atul wajiba, bid'atul muharrama, bid'atul makruha, bid'atul manduba, bid'atul mubaha. Haka ya kassama shi. To bari mu ɗauki misali na farko da na ƙarshe don mu fahimci. In an ce bid'a wanda yake ya zama wajibi, ba wani abu ba ne. Ma la yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajib. In tafiya haji yau bai sai da file, file kuma ba shi zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wala sahabai, sai wanda file da shi za a kai haji.
Wanda bid'a ne amma wala wajiba, don in ba shi ba iya tafiya. Mu komo bid'a muharrama. In an ce bid'a muharrama, ka yi mamaki. Shi ne bid'an da mu duka mun san zina haramun ne, ko ba haka ba? Yanda zina yake a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ka samu wani ya gina gida ya ba da hanya a zo a rinka zina a ciki. Lokacin da mutum ya gina gida ya ba da hanya, wanga gida ka iya zuwa kai kaza da kaza na zina, ya yi bid'a, kuma wannan bid'a wani abu muharrama. Abinda za a yi ko da haramu ne, hanyar da za a bi a je a yi haramu, in ka kago wani abu, to sai a ce ma wannan bid'a muharrama. Haka abin da yake ya zama mandubi, in ka kago wani abu da za a bi kai a samo wannan abin wanda bai kasance zamanin manzon Allah ba, sai a ce mai bid'atu manduba har zuwa ƙarshe. To amma wani rashin a ce kullu bid'atun dalala, mu ma mu ce a'a, ba haka ba ne. Na yi zance cewa wanda jumla ne ko kuwa jumla ne muhassasa, amun makhsus, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya ce kullu bid'atin dalala ko kuwa kullu bid'atin dalala, shi ya ce man ahdatha fi amrina hadha, bai saya wurin ba, sai ce ma laysa minhu. To shi sa in dai man ahdatha fi amrina hadha ma minhu ne, sai ya zama fahuwa maqbul. Nan ne ake samu bid'atun hasana. Kuma mun zance Sayyidina Abubakar ya yi bid'a radiyallahu ta'ala anhu, Sayyidina Umar ya yi bid'a. Na kan Sayyidina Umar abu zance don sun tambaya sun ce ai salatu tarawih manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam, to ya yi zama bid'a? A ba su fahimci ba. Abinda ake nufi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ya yi sallan bai kira kowa ba. Muna ji, ya fito bai kira ba. Da yake sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna neman su rinka kwaikwayo da manzon Allah, suna dakon aikin manzon Allah. Cikin dako suka ga yana wannan nafula, sai suka bi shi, amma bai kira su ba. Da ya ranar farko haka, rana na biyu haka, rana na uku sai saura yaki tsoron kada a wajabta ma al'ummarsa sallar tarawih. To amma na Sayyidina Umar, abin da ya sa ya zama bid'a, shi ya tattara mutane. Bambanci tsakanin su kenan. Shi ya tattara mutane ya ba su sallah, shi yasa nashi ya zama bid'a. Kaka ce ai sallar tarawih manzon Allah yayi, ya zama bid'a? Yayi shi kadai ne aka bi shi. Sayyidina Umar kuma shi ya tattara mutane a bi shi. Wannan shi ne Sayyidina Umar ke cewa ni'matul bid'ati hazihi, ma dalla da irin wanga bid'a. Mu koma mu binciki waɗanda ke kin bid'atul hasana, mun samu su fi kowa yi. Yau ka je ƙasar Makka, ka je ƙasar Larabawa da sauran, za ka ga cikin masallaci an shimfiɗa da duwa, kuma an mai alama wurin tsayuwa. Ka tambaya, yaushe bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ake saye sahu aka yi alama, in ka saya nan, nan wan zai saya nan, wan zai saya nan, wan zai saya ba shi. To amma in ai haka yana gyara sahu saboda sallah ya kyau. Wannan bid'a ne ko ba bid'a ba ne? To bid'a ne mai kyau ko ne mai kyau? Kuna yi sai ku ce muke bid'a. To a wannan mana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je ya tsaya kan gawa ya ta wa'azi.
Yayi wa'azi, yayi wa'azi, har yana batun turu da laya kan makabira. Ba shi. To amma ku kuna yin wannan, shi yasa ɗaya cikin su ya ce, mu da ke cewa bid'a yanzu mun fi ‘yan bid'an bid'a. To amma a ta magana sabo ya lalace ciki. Ya za ka ce ko fi ‘yan bid'an bid'a? Kuma da mu yake. Mu na mu ai ba bid'a ba ne. Mu mun san wannan hasana ne, shi yasa babu mai da ita bid'a. Sunna ce na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To amma jama'a sai yawan kasance ai haƙuri. Sahibul tarika a Sheikh Tijani radiyallahu ta'ala anhu ya ce, idza sami'tum anni hadithan fazinuhu bi mizan shar. Ko ba gaba in wafaq faqbalu wa in khalaf fardu. In ka ɗauki wanga zance ka samu yana cikin manya-manyan da suka yaki bid'a. Da yake in kai ka kamo wani bid'a, to shi ya yi tabarru'i da barinka. Ya riga ya gaya ma, in ka ji wani abu da yake ya fito wurina, auna shi, dibiya shi kan ma'aunin shari'a. In ya dace ka karɓi, in bai dace ba ka bar shi. Shi yasa yau mu iya mu ce wannan dan bid'a, tambaya yake yi. Ya baka fa zabi, kai kai zabi, in ka ga ya dace da shari'a kai ake shi, in bai dace ba ka alama bid'a ne wanda ka bar shi. Mu koma wani sahibul faidati. Ba yana cewa waɗanda suke ɗangana zuwa gare mu, sa'an nan suke aikata ababen da ke saba ma shari'a. Ya ce, na doke ku shaida, kuma ina na doki Allah shaida, ni na kuɓuta gabansu. Ya ce, ya Ubangiji, na kuɓuta gabanin abin da waɗannan mutane suke aikatawa. Maulana Nuf radiyallahu ta'ala anhu a cikin hutubobi in zai yi hutuba sai ka ji ya fara inna kullu muhdathatin bid'a har zuwa ƙarshe. Wanda ke faɗi irin wanga zance bai yi wanda ce mai dan bid'a. To amma ku ya fi mu yau duk ba mu san kanmu ba, in wani ya ce bid'a shi mu ce da mu yake. Don ba mu san kanmu ba, in an ce shirka shi mu ce da mu wake. Mu kuwa ke yaƙin bid'a da shirka. Ya kamata mu nuna mana shi mu ke yaƙin bid'a da shirka. In wani ya ce bid'a bai da kyau, ka ce mai bid'a ne sai wuta. In ka ce shirka, ka ce shirka Allah bai yafewa. Lokacin ya fahimci kai abin da kake kai ba bid'a ba ne, ba shirka ba ne. Amma yanzu mun mai da bid'a kamar shi ne shi'arin mu. Wanda ke son ya taba mu ya ce bid'a ko ba da mu yake ba, shi ne bid'a bid'a yana mutum kai dan bid'a ne. Kai ba dan bid'a ba ne. Wani bid'a ka? Salati, istighfari, la ilaha illallah, to ya zama dan bid'a. A sai kai da san kanka ba. In kai ka san kanka ba ka yadda in an ce bid'a ka ce da kai ake abadan. To sai sa iyaye yanzu mu ne da yaki bid'a, mu mu tashi mu yaki bid'a. In za mu zancen bid'a mu kafurtar da wanda ke bid'a, wanda yake jan mutum zuwa kafirci, mun zancen mutum da shi fili don a fahimci mu ne muke bin hanya na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا.
Ta mai tunani wanda ke kwaikwayo da manzon Allah yana da siffa sai yana zikiri da yawa. To yau sai ka tambaya, kai da masu cewa ɗan bid'a da sauran, kai da su wa ke zikiri? Kai ke zikiri. A sai ana neman mai kwaikwayo da manzon Allah, kai ne. To ya za ka mai da kanka ɗan bid'a? Kai ba ɗan bid'a ba ne. Kowa tarihi, karanto littattafai, malumma da suka yaki bid'a su ne malumma sufaye. Mutumin da bai damu duniya ba, ina shi ina sani har balle ya bid'a? Ko ba yaushe ya kare ne cikin Allah, ina shi ina wani abin da zai zama bid'a? To amma ko ma wurin su kullum sani ko masallaci akwai office, gobe ana rikici kan kuɗi, ana rama ya fara zaku ya komo Anas wa wai ya ga shi da malam wanda wani. Haka muke yi. Shekaran jiya a wurin maulidi, Zaim Alhaka radiyallahu ta'ala anhu ya nuna mana mai bautan turu kawuri ne. Kan da ka ajiye wani abu daki, kawai ki kanka kana gamawa da ɗan dalika, kai kana bata mana suna, amma kana bata ma kanka ne, domin kai mutum. Irin su suka bar ana ce wa ɗan bid'a. An shiga turu da an samo kuɗi an sayi mota, sai a zana yes baya, wani bayan sa rana sise, wani bayan jallo.
Jama'a, shuru tayan kunnan na da yawa, don Allah.
Waɗanda muke bin su suke nuna muna hanyar kirki, sun ce muna irin ababa na jini da menene na turarraki kafurci ne. Kan da ke jin mu, kake kin mu, ka ji abin da muke fari, abin da malumman suka gaya mana, ba mu yarda da wannan abu ba cikin ɗarikar Tijjaniya. To shi yasa in ana zancen bid'a, mu ba ɗan bid'a ba ne. Allah ya sa mu gane. In kuma ka ce mu ɗan bid'a, a'a, muna riƙe da mai kyau da ke da asali. Qur'ani bayan an haɗa ba mai dugo ba, ba mai wasali ba. Bayan ma wayansu suka ce Sayyidina Ali, wayansu suka ce ba bayan Sayyidina Ali aka yi wasali da dugo. Wannan ba bid'a ba ne. To tambaya, inda ba wasali ba dugo, za a iya karanta Qur'ani? Karanta Qur'ani ba dole ba ne. Ashe wannan bid'a ce menene? Wajiba. Mu ja aya guda uku, mu tsaya da zancen mu. Wai sauran minti 5. Daga can mun faro daga ayoyin kullu kullu, ko ba haka ba? A cikin Suratul Bakara ya saura aya ɗaya wanda kullu ba shamila ba ne. Shi ne inda Ubangiji mu Allah ke cewa: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة. Kaji ya ce fi kulli sumbulatin mi'atu habba. In ka ce kullu, kowane kullu shamila ne, ka bari a ce Allah ya yi karya, kuma Allah bai yi karya ba. Misali Allah ya buga da wani kullu zanganiya, roki misali wanda ya shuka masara yau, in ka fita wanga zanganiya na masara, ka samu wani kai 100 ba, ka samu wani ya fi 100, ko ba haka ba? Shi yasa in ka ce kullu shamila, sai an ne ya kama masara ya balle ya kidaya bai same shi 100 ba, na farko zai ce Qur'ani ka karya ne. In ya ce Qur'ani ka karya, kuma waye karyar nan? Allah. Waye fara ka ce Allah ya karya? Kai muke ne. To shi yasa wannan misali ne Allah ya yi, amma ba shi ke gwada kowane zanganiya da yake ciki ba. Amma ka ce kullu shamila ne, lokacin kowane zanganiya nawa ke ciki? Dari. Mu koma Surat Ali Imran, Kullu kullu a cikin Ali Imran 10 ne. Wallahu ala kulli shay'in qadir fudu ne, ko da mun ce wannan in ya zo bai da tawili. To amma ayoyi guda uku sun kama da abu ɗaya, kamar da Allah ke cewa wa wufiyat kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, da kuma inda Allah ke cewa yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. Da kuma inda Allah ke cewa thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Waɗanda guda uku suna cikin Ali Imran, suna kuma zance ne kan abu ɗaya, shi ne in kiyama ta kai za a cika wa kowace rai abin da ta aikata. Sai na tambayi waɗanda suka ce wanga kullu shamila, mala'ika Jibrilu ma za a cika mai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a cika mai, Azra'ilu za a cika mai, wanda kuma su taɓa sabon Allah ba. To shi sa wanda kullu ba shamila ba ne. In ka ce shamila, ka hada da hada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu komo inda Allah ke cewa hatta ila nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim baba kulli shay. Lokacin da suka manta da gargaɗi da aka yi musu, sai muka yi musu fatahin komai. Wanda fatahin komai, in ka ce kullu shamila ne, ka yi kuskure. Gabanin a musu wanga fatahi Allah ya kama su da shi, Allah ya riga ya musu fatahi, suna da abinci suna ci. Wannan fatahin bai shiga cikin kullu ba. Allah ya musu fatahi, suna da azurfa, suna da gold, zinariya. Abinda maluma tafsiri suka ce fatahna alaihim baba ma lam yakun maftuh, mu buɗe musu kofofin abinda da ba a buɗe musu ba, domin su samu musu Allah mu kama su. Amma in ka ce ba kulli shay, lokacin ka nuna lokacin da suka manta abinda aka yi musu, sai aka buɗe musu dukkan wani abu na arziki. Gabanin kuma wannan abu suna da arziki. Karshe Allah ya ce a cikin haƙƙin Nana Bilqis, wa utiyat kullu shay, an ba ta komai. Shi ya ba ta annabci, ko ne ba haka ba? Don utiyat kullu shay, an ba ta komai. Ba gaba Annabi Sulaiman ta zo ba, ga annabi, ita annabi ne. To ashe ba ta da annabci, ashe har wani ba ba ta komai ba, an ba ta wani abu koma bayan wani abu. Shi yasa kullum ba shamila ba ne. Kuma in ka kinzancin mu ka ce a kullu shamila, kullu bid'atin dalala, mun riga mun ce ma mahsus ne, kuma Qur'ani. Inda Ubangiji mu Allah ke cewa yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn. Allah yana muku nasiha, ‘ya'yanku in kun mutu kun bar su, a ba su gado, namiji ya ci kashi biyu na mace, ko ba haka ba? Wanda karatu amu ne, dukkan wanda ya mutu ya bar ‘ya'ya namiji na mace, haka za a raba gado. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya bar duniya bai wannan na Fatima ba, an ba ta gado. Me yasa? Saboda wannan zancen na mahsus an kassasa su kuma da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda manzon Allah ke cewa nahnu ma'ashar al-anbiya la nuras ma taraknahu sadaqa. Mu tattara annabawa ba a gado mu, abinda muka bar shi ya zama sadaka. Saboda haka da Nana Fatima Ta zo Sayyidina Abubakar Siddiq ta karɓi gado, sai ya nuna mata ga abin da manzon Allah ya faɗi. Wannan hadisi ya share ko kuwa ya kebe ki gabanin gado, wanda ba irin ki ba ne shi ya ci gado ubansa. To shi sa in mutum bai da karatu, baka da ƙa'ida, qawaidul usuliyya, qawaidul fiqhiyya, ko me ya zo haka za ka fassara shi, kuma in ka fassara shi haka ka yi barna. Allah ya sa mu gane, Allah ya kai mu sabon zama. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.
التكبير.